Mai sauraro, Assalamu alaikum. Idan ana bin mutum kuɗi ya rasa yadda zai iya biya, zai iya yi wa mai kuɗin azumi da nufin Allah ya rubuta masa ladan? Wace hanya zan bi na gyara zuciyata ta nisanci muggan laifuka? Allah ya jarabce ni da son wani ɗan uwana, ban san hanyar da zan bi in gaya masa ba, yaya zan yi? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za ku ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, wanda ya saba zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo. Sunana Habib Ja'far Madobi, kamar kullum Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shi ke amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda muka saba, Malam zai fara da tunatar da mu manyan laifuffuka a addinin Musulunci. Inda laifi na 61 da Malam zai bayani a kansa yau shine laifin firgita musulmi.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Laifi na 61 wanda al'imamu Zahabi ya kawo shine firgita musulmi ko firgita al'umma. Sa'un firgita wannan wani abu mai ƙara za ka fasa, ko wani makami za ka dinga yawo da shi kana firgita jama'a, ko wata shiga za ka yi mai ban tsoro, ko wata ƙara ko wani ƙaraji, duk abin da mutum zai yi mutane gabansu ya faɗi, ko a firgita ko a razana ko a kaɗu ko a shiga cikin jimami, to baya halatta musulmi ya yi. Mala ya kafa hujja da wani hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito mai lamba ta 2616. Ya ce, man ashara ila akhihi bi hadidatin, wanda ya nuna ɗan uwansa da wani ƙarfe, bindiga ce, wuƙa ce, gariyo ne, barandami ne, adda ce, takobi ne, bindiga ce, duk wani abu ka nuna mutum da shi kana masa kashedi ko ka firgita shi da wannan, fa innal mala'ikata tal'anuhu, mala'iku za su ce Allah ya tsine ma albarka da kake firgita mutane, hatta yantahi, ya sai ya hannu. Wa in kana akhahu min ummihi wa abihi, ko da ko uwar ku ɗaya uban ku ɗaya da shi, in dai zaka firgita shi mala'iku za su tsine ma albarka sai ka daina. Da haka wannan hadisi jan kunne ne ga duk mutumin da zai dinga firgitar da al'umma ya hana ta zaman lafiya. Mala'iku za su dinga tsine masa albarka saboda rashin zaman lafiya da ya kawo a cikin al'umma. Da haka mu kiyayi kanmu da dukkan abin da zai zama akwai firgita jama'a ko razana su ko tsorata su ko sa su cikin halin ɗarɗar. Wanda ya yi wannan to zai dinga samun la'anta daga mala'iku har sai ya daina tukunna, ko da ko wanda yake firgita wannan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da shi.
Masha Allah. Allah ya saka malam da alkhairi, amin, ya kuma sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara. Malam, za mu fara shirin da tambayar da ke cewa Assalamu alaikum. Akarmakalla, idan ana bin mutum kuɗi ya rasa yadda zai yi ya biya, zai iya yi wa shi mai bin nasa kuɗin azumi da nufin Allah ya rubuta masa ladan? Daga Ɗan Lami ɗan Kano.
Idan mutum yana bin ka kuɗi, ka yi ƙoƙari ka biya shi, abin da ya kamata kenan, ko ka je ka nemi yafewarsa ya yafe maka. Ko mutuwa kai idan bai yafe maka ba kafin a raba gado, sai an biya wannan bashi kamar da Alƙur'ani ya faɗa, min badu wasiyatin yusi biha aw dainin, sai an zartar da wasiya da bashin da ake binka. Shari'a bata karɓi kawai mutum yana binka bashi ka cinye bashin ba, ka ce za ka yi masa azumi ko za ka yi masa addu'a. Kuɗinsa yake so kuma kuɗinsa za ka bashi, sai in ya yafe ma, in bai yafe ma ba za ka biya shi a nan ko a can. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ce wanda duk ya karɓi bashi yake da niyyar zai biya, to Allah zai hore masa abin da zai biya. Wanda ko ya karɓi bashi da niyyar zai cinye, to shi yake da matsala. Saboda haka za ka biya bashi, in ma dai ka je ka biya shi kuɗinsa gaba ɗaya, wa in ma ka nemi afuwa ya rage maka wani abu ka bashi wani shashi, wa in ma kuma ya yafe maka, wa in ma kuma bashi dai na nan kanka, ko mutuwa ya za a rubuta yana bin ka bashi, in mutuwa kai an san yana bin ka bashi, abin da aka samu a cikin dukiyarka sai a biya shi, ba ma za a raba gado ba, sai an biya mutane bashi, ko da kuwa bashin zai cinye dukiyarka gaba ɗaya, zai zama magadanka ba su da komai kenan, domin Allah ya ce sai an biya bashi an zartar da wasiya kafin a kai ga raba gado. Kuma ka dinga yin addu'a in ana bin ka bashi. Akwai addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya dinga yi, Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Idan mutum yana bin ka bashi, kana so Allah ya buɗe maka hanya Da za ka biya shi bashinsa. To ka dinga yin wannan addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya ma wani sahabi da ya gan shi a masallaci ba lokacin sallah ba. Ya ce, me yake damun ka? Ya ce, bashi ne ya hau kaina ya Rasulallah, wato na zo nake roƙon Allah. Annabi ya ce, to ga addu'a ka dinga yi, in ka ci gaba ka dage da lazumin wannan addu'a, to Allah zai kawo maka hanyar da za ka biya bashi. Ita ce, Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Ka kuma ƙara da Allahumma ni a'udhu bika min alhammi wal hazani wal ajazi wal kasali wal bukhli wal jubni wa dala'id daini wa galabatir rijali. Ya Allah, ka wadatar da ni da halalinka ga barin haram, ka kuma wadata ni daga falalarka ga barin waninka. Ya Allah, ina neman tsarinka daga baƙin ciki da damuwa, da gajiyawa da kasala, da rowa da tsoro, da nauyin bashi da rinjayen mazaji. To in kana ta wannan addu'o'i guda biyu, Allah zai kawo maka mafita ka biya bashi.
Na'am. A gaba kuma mun samu tambayar da ta fito daga Umar Bunkure da ke cewa, malam, wace hanya zan bi na gyara zuciyata wajen bin Allah da kuma nisanci muggan laifuffuka?
Ba abin da yake gyara zuciya da halaye irin bin manzon Allah. Duk mutumin da zai bi manzon Allah a aƙidarsa, ya bi manzon Allah a ibadarsa, ya bi manzon Allah a mu'amalarsa, ya bi manzon Allah a halayensa, to ya gama gyaruwa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, zan ban muku abin da in kun riƙe su ba za ku ɓata ba a bayana, littafin Allah da sunnata. Sannan a wani hadisi yana cewa dukkan al'umma ta shiga aljanna sai wanda baya so. Aka ce waye baya so? Ya ce wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba min baya so. Saboda haka ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta ɓangaren imani, ta ɓangaren tsarkin zuciya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idan ta gyaru komai ya gyaru, in ta lalace komai ya lalace. Saboda haka ba abin da yake gyara wa mutum zuciya irin waɗannan abubuwa guda bakwai da malamai suka faɗa. Na farko, imani da tauhidi. Ka inganta imaninka da tauhidinka ya dace da koyarwa Alkur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, yawan ibada. Mutum yana yawan ibada, sallah, azumi da nafulfulinsu. Sannan na uku, yawan ambaton Allah, zikirin safe da yamma da zikiri na munasabobi daban-daban, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu zikiri da ibada a munasabobi daban-daban. Duk abin da ya taso akwai irin addu'a da ake yi domin samun amincewa ko yarda ko samun sauƙi daga Allah. Kaga akwai addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana, tun daga addu'ar tashi daga bacci, addu'an sa tufafi, addu'an sa sababbin tufafi, wato in mutum zai cire kaya, addu'a in zai shiga ban ɗaki, addu'a in zai fito, addu'a bayan gama alwala, addu'a da mutum zai yi lokacin da zai fito daga gida, addu'a lokacin da zai shiga gida, lokacin da zai tafi masallaci, lokacin da zai shiga, lokacin da zai fito, lokacin da ya ji an kira sallah, da addu'a da mutum zai na buɗe sallah, da addu'o'in ruku'u, da addu'o'in sujjada, da zikirin ruku'u da na sujjada, da addu'o'i da ake tsakanin sujjada da sujjada, da sujudu tilawa, addu'a da ake, da tahiya, da addu'o'in da ake, da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da zikiri da ake bayan gama sallar farilla, da azkarus sabahi wal masa, zikirorin da ake safe da yamma, da sauran addu'o'i na kwanciya bacci da na tashi, da in mutum ya firgita ko ya mummuna mafarki, da addu'o'in da ake na alkunuti, da addu'o'i da zikiri da ake yi bayan an yi sallama daga wutiri, da addu'a don yaya baƙin ciki da damuwa da ɓacin rai, da addu'a na tsoron wato maƙiyi ko azzalimi, da addu'a da ake yi domin wato kora shakku daga imani, da addu'a da ake ta biyan bashi da waswasi a cikin sallah, da addu'a da ake don neman sauƙi ga al'amarin da ya maka kunci, da addu'a da mutum zai ya aikata saɓo, da addu'a ta korar shaiɗan da waswasinsa, da kuma addu'a da za a yi wa jaririn aka haife shi da abin da za a nema masa tsari da shi, da addu'an da za a yi wa mara lafiya, da addu'an da za a yi an je dubo mara lafiya, da addu'o'i da za a yi wa mutumin da ko shi zai yi lokacin da ya hango wata musifa, da addu'an da za a wa mamaci, da sauran addu'o'i in kaga iska ta taso ko tsawa ta taso, ko kuma addu'an an ga ruwa ko an ga sabon wata, ko wajen buɗe baki ko wato yin sahur, da addu'a da mutum zai yi lokacin da ya yi atishawa, da addu'a da mutum zai yi lokacin da ya aure, da addu'an da zai wa amaryar, da addu'a da zai dan kora fushi, Da sauran addu'o'i ga su nan tili in mutum ya nemi littattafai, misali Alkalimut Tayyib, irin su Hisnul Muslim, irin su Al-Azkar min Kitabu wa Sunna, da sauran irin Al-Azkar na al-Imam Nawawi, da sauran littattafai da aka ware su Riyadus Salihin da makamantansu, zaka ga addu'o'i tili da Annabi ya koya. To kallon zuci waɗannan addu'o'i da zikiri domin samun wannan. Sannan karanta siran Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da tarihinsa domin ka ga yadda rayuwar Annabi take sallallahu alaihi wasallama ciki da waje, kai koyi da shi a cikin wannan. Sannan karanta tarihin sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ga yadda suka koyi addini da yadda suka yi shi. Karanta tarihin manyan malamai da irin yadda suka rayu. Karanta tarihi da littattafan da suka yi magana akan cututtukan zuciya irin su hassada, ƙeta, mugunta, sharri, ninkufurci, ƙyama, ƙiyayya da wasu cututtuka na ɓoye, su girman kai, su riya, shirka, bid'a. Duk waɗannan mutum ya dinga karanta waɗannan, musamman littafin Madarijus Salikin fi Manzilati Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, da sauran littattafai da suka zo da bayani akan zuciya da cututtukanta da kuma sharrin shaiɗan da makircinsa, irin su Igasatul Lahfan min Masayidu Shaitan, irin su Talbisi Iblis, da sauran littattafai da aka wallafa don magana akan zuciya da abin da ta ƙunsa. Sannan da zama cikin mutane na ƙwarai, ka dinga abota da mutanen kirki, domin Manzo Allah ce la tusahib illa mu'mina, kada ka yi abota da wanda ba shi da imani. Wala ya akul ta'amaka illa taqi, kada wani ya ci abincin ka sai mai tsoron Allah, don shine in ya ci zai je ya aiwatar da abincin wajen abin da ya kamata. To waɗannan abubuwa guda bakwai in mutum ya riƙe su ya haɗa kuma da addu'a, to insha Allahu da taufiƙin Allah da rahamarsa ana sa masa ran tsira. Allah ya tsiratar da mu baki ɗaya.
Amin malam. Malam, wannan kuma cewa ta yi Allah ya jarabce ta da ƙaunar wani ɗan uwanta, amma kuma bata san hanyar da za ta bi ta gaya masa ba. Ta kuma ce sai dai matsalar ba shi da aikin yi, babu kuma kyakkyawan gidan da za su zauna. Take so ka bata shawara yaya za ta yi.
To na farko ya kamata wanda za a so shi ya cika sharaɗin da shari'a ta amince a so shi ɗin ma tukunna. In ba haka ba san sai ya zama jarrabawa. In kina son mutum, na farko ya zama ya haɗa siffofin da ake buƙata. Iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Idan wanda za ya zo neman aure gurinku kun yadda da addininsa, kun yadda da halayensa. Kin ga in dai ba son bala'i ba, ya kamata a ce an so mutum ne saboda addininsa, saboda halayensa, saboda iliminsa, saboda sana'arsa da aikin yinsa. To in mutum ba shi da siffofin nan guda huɗu, to bai kamata ki so shi ba. Na farko ya zama cewa yana da addini, na biyu yana da halaye masu kyau, na uku yana da sana'a, na huɗu yana da asali. Asali a nan muna nufin wato an san danginsa da inda suke. Domin mutane sun sha zuwa ba a san su ba, su auri mace sai ta yi ‘ya'ya su gudu, a neme su sama da ƙasa a rasa, ko ba a san inda suke ba, ba a san inda danginsu suke ba. To a yi bincike akan mutum a gano ɗan gidan waye, da a wace unguwa yake, ko a wani gari yake, ko ina ‘yan uwansa da danginsa, in abu ya faru suwa za a nema, ba kawai a kasuwa aka tsince shi ko akan hanya ba. To saboda haka idan kika ga bai cika waɗannan ba, kamar da kika faɗa, baya da sana'a, ba shi da aikin yi, in ga bai shirya magana aure ba. Ya kamata kake sa so inda ba zai miki amfani ba. So ibada ne, kima ibada ne, kyauta ibada ne, hani ibada ne. Ya kamata mu sarrafa sanmu ga inda zai mana amfani, mu sarrafa ƙinmu inda zai mana amfani, mu sarrafa kyautanmu da haninmu inda zai mana amfani. Man ahabba lillah wa kariha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-imana. Wanda duk ya so saboda Allah, ya ƙi saboda Allah, ya bayar saboda Allah, ya hana saboda Allah, to wannan shine wanda ya cika imani. Kuma so da ƙi bulala ce, ana yi wa mutum azaba da su. Za a yi maka azaba da ƙin wani, kuma za a yi maka azaba da son wani. Idan so ya zama kana son wanda baya son ka ko kana ƙin mai son ka, duk sai ya zama matsala. Saboda haka muna baki shawara da dai ki roƙi Allah, maimakon ki maƙala sanki akan wani, ki roƙi Allah ya kawo miki miji na ƙwarai. In kuma wannan ɗin yake istikhara a kansa cewa Allah na roƙonka idan akwai alheri cikin aurenmu da wani ko san da nake masa, to Allah ta'ala ka kore masa abin da zai aure ni kuma ya riƙe ni tsakani da Allah. In ko ba alheri, Allah ka musanya min da wanda ya fi shi.
Masha Allah. Malam, ka yi bayani akan cewa karatun tahiya ya zo a sigogi daban-daban. Ya ce to akwai Irin wadda aka ware wadda za a riƙa karantawa a tahiyar farko da kuma wadda za a karanta a zama na biyu?
To, dangane ga attahiyatu, ta zo kaloli daban-daban guda shida, amma ba a ce ga kalar da za ka ɗauka ka fi ba, ba a kuma ce kai wannan kalar a wannan, kai wannan kalar a wannan ba. Za ka iya yin kala ɗaya gaba ɗaya, ka ɗau kala ɗaya kai ta yi, za kuma ka iya haddace duka waɗannan kalolin sigogin guda shida, ka yi a wannan, ka yi a wannan, ka yi a wannan, ba tare da cewa wannan ita ce zallai za a yi a farko, wannan ita ce za a yi a ƙarshe ba. Misali, akwai tahiyya wacce ta zo a ruwayan Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Mas'ud: At-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sannan akwai tahiyya da ta zo daga Nana Aisha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya tahiyya cewa at-tahiyyatu at-tayyibatu salawatu zakiyatu lillah. Assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akwai kuma tahiyya da ta zo a ruwayar Muslim da Abu Awana daga Abdullahi dan Abbas: At-tahiyyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akwai tahiyya da ta zo daga Abdullahi dan Umar: At-tahiyyatu lillah was salawatu wat tayyibatu. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akwai tahiyya da ta zo daga Abi Musa al-Ash'ari wanda Muslim da Abu Awana suka rawaito: At-tahiyyatu tayyibatu was-salawatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akwai tahiyya da ta zo Imam Ali ya rawaito da Imam al-Baihaqi daga Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda: At-tahiyyatu lillah, az-zakiyatu lillah, at-tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan shine siga ta tahiyya da ta zo daban-daban har kala shida. Duk wacce mutum ya ɗauka yake yi, ko a tahiyar farko ko a ta ƙarshe, babu matsala, ko kuma ya haddace su duka ya dinga wannan kala, ya wannan kala, ya wannan kala, ko ya zaɓi kalar da tafi ya fi haddacewa ko ya fi ganewa ya ta yi, duk babu matsala a ciki.
Masha Allah. Wannan kuma tana roƙon dan Allah malam ka sanya ta a cikin addu'o'inka, ta ce duk wanda ya fara neman ta sai maganar auren ta rushe.
To, na farko dai muna miki addu'a Allah ya sa hakan ya zame miki alheri, Allah ya fito miki da miji na ƙwarai, Allah ya fito miki da miji mai tsoron Allah, Allah ya fito miki da miji wanda zai aure ki ya riƙe ki da amana har ƙarshen rayuwarki. Ke kuma Allah ya baki ikon zama ta gari ga mijinki, kuma ki zama mai biyayya mai ɗa'a, ki zamo saliha ta ƙwarai. Amma dalilai da dama ke sa mutum ya fasa auren mace. Na farko, idan mace tana yin wani mummunan abu a ɓoye kuma wasu sun shina, to idan wani ya zo neman aurenta ana iya zuwa a kyara masa cewa ai yarinyar nan da kake neman aure kaji kaji kaji. Na biyu, idan ta taɓa yin wani abun kunya, ma'ana an kama ta tana zina ko ta taɓa yin cikin shege an zubar, to in labari ya fita, shi ma idan mutum ya zo neman aure wasu za su dinga zagayawa suna ɓata ta da wannan. Sannan na uku, idan wani ya taɓa neman aurenta bai samu ba, to yana iya bin hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko shine ya je ya mata sharri, ya dinga ɓata mata suna. Hanya ta biyu, ya je ya haɗa kai da wasu bokaye marasa imani da matsafa a yi mata sihiru tafriq, wato sihiri na raba ta da duk wanda zai zo ya ce yana santa. Sai a sa mata ƙyanƙyami da ƙyama, wato a dinga ƙyanƙyaminta ana ƙyamata. Don an ga alama ta sihir ta bayyana, to sai a je a yi mata ruƙa da addu'o'i waɗanda suka tabbata na tajriba da malamai suka faɗa a cikin littattafansu, a gwargwada a ga wanda Allah zai karɓa.
Daga ciki domin a sama mata lafiya. Sannan kuma zai iya zama dalili ne kawai na lokaci bai yi ba. Allah cikin ikonsa kawai mijin bai zo ba. Mai yiwa addu'ar da kike ta yi da wanda iyayenki suke ta yi miki, Allah ya kawo miji na ƙwarai, to duk waɗannan da suke zuwan watakila ba na ƙwaran ba ne, shi yasa ba a yi ba, na ƙwaran yana tafi, Allah zai kawo miki shi. Sannan watakila kuma ke ki ƙara gyara halayenki, ki gyara ɗabi'o'inki, ki ƙara kamewa, ki ƙara yin mutunci. Insha Allahu Allah zai kawo miki mutum na ƙwarai, domin na ƙwarai Allah baya tozarta su. Kamar yadda Nana Khadija ta gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce fala yukhzika Allahu abada. Allah ba zai taɓar da kai ba har abada. So in kana yin kirki, Allah sai ya mayan maka da kirki. Ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda. Ka dinga wato tunawa da Allah, kana yin aiki na ƙwarai a lokacin da kake cikin yalwa, a lokacin da buƙatar ka bata da yawa, ka tara abin kirki da yawa, to lokacin da ka shiga kunci sai Allah ya saka maka da wannan alherin.
Na'am. Wannan kuma tana roƙon dan Allah malam ka sanya ta a cikin addu'o'inka, ta ce duk wanda ya fara neman ta sai maganar auren ta rushe.
To na farko dai muna miki addu'a Allah ya sa hakan ya zame miki alheri, Allah ya fito miki da miji na ƙwarai, Allah ya fito miki da miji mai tsoron Allah, Allah ya fito miki da miji wanda zai aure ki ya riƙe ki da amana har ƙarshen rayuwarki. Ke kuma Allah ya baki ikon zama ta gari ga mijinki, kuma ki zo mai biyayya mai ɗa'a, ki zamo saliha ta ƙwarai. Amma dalilai da dama ke sa mutum ya fasa auren mace. Na farko, idan mace tana yin wani mummunan abu a ɓoye kuma wasu sun shina, to idan wani ya zo neman aurenta ana iya zuwa a kyara masa cewa ai yarinyar nan da kake neman aure kaji kaji kaji. Na biyu, idan ta taɓa yin wani abun kunya, ma'ana an kama ta tana zina ko ta taɓa yin cikin shege an zubar, to in labari ya fita, shi ma idan mutum ya zo neman aure wasu za su dinga zagayawa suna ɓata ta da wannan. Sannan na uku, idan wani ya taɓa neman aurenta bai samu ba, to yana iya bin hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko shine ya je ya mata sharri, ya dinga ɓata mata suna. Hanya ta biyu, ya je ya haɗa kai da wasu bokaye marasa imani da matsafa a yi mata sihiru tafriq, wato sihiri na raba ta da duk wanda zai zo ce yana santa. Sai a sa mata ƙyanƙyami da ƙyama, wato a dinga ƙyanƙyaminta ana ƙyamata. Don an ga alama ta sihir ta bayyana, to sai a je a yi mata ruƙa da addu'o'i waɗanda suka tabbata na tajriba da malamai suka faɗa a cikin littattafansu, a gwargwada a ga wanda Allah zai karɓa daga ciki domin a sama mata lafiya. Sannan kuma zai iya zama dalili ne kawai na lokaci bai yi ba. Allah cikin ikonsa kawai mijin bai zo ba. Mai yiwa addu'ar da kike ta yi da wanda iyayenki suke ta yi miki, Allah ya kawo miji na ƙwarai, to duk waɗannan da suke zuwan watakila ba na ƙwaran ba ne, shi yasa ba a yi ba, na ƙwaran yana tafi, Allah zai kawo miki shi. Sannan watakila kuma ke ki ƙara gyara halayenki, ki gyara ɗabi'o'inki, ki ƙara kamewa, ki ƙara yin mutunci. Insha Allahu Allah zai kawo miki mutum na ƙwarai, domin na ƙwarai Allah baya tozarta su. Kamar yadda Nana Khadija ta gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce fala yukhzika Allahu abada. Allah ba zai taɓar da kai ba har abada. So in kana yin kirki, Allah sai ya mayan maka da kirki. Ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda. Ka dinga wato tunawa da Allah, kana yin aiki na ƙwarai a lokacin da kake cikin yalwa, a lokacin da buƙatar ka bata da yawa, ka tara abin kirki da yawa, to lokacin da ka shiga kunci sai Allah ya saka maka da wannan alherin.
Na'am. To masu sauraro, duka-duka da haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi a wannan lokacin. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya samu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. In Allah ya so a lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan kuma anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin da mai ɗaukar nauyin kawo muku shi, Allah ya saka masa da alkhairi, Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, da dukkan masu hidimta wa ganin cewa wannan shirin ya zo muku cikin nasara, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.